Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon littafinmu mai suna Ina da Gata, wanda ni Safinat Shalele na rubuta kuma zan gabatar. Wannan littafi ya ƙunshi abubuwa da dama kamar ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa tare da wa'azantarwa, tare da tausayi da kuma soyayya. Duk a cikin wannan littafi namu mai suna Ina da Gata. Ina da Gata, littafi na ɗaya, kashi na uku. A kashi na biyu, mun tsaya inda Suhailat take raɗa ma Hanifa magana a kunne. Yanzu kuma za mu ci gaba, a yi sauraro lafiya. Suka kwashe da dariya ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na safe. Ta shirya ta ce wa mama za ta je gidan su Hanifa, sai da yamma za ta dawo. Mama ta ce a dawo lafiya. Ta tafi gidan su Hanifa kamar dai yadda suka shirya. Ta ce wa mamanta, mamana ta ce ta ara mata tuƙi. Ma'ana, mamanta ta ce ta ara mata tuƙi, za a karɓa wani ɗinki gobe za ta bata. Ba wani dogon bincike ta bata. Hanifa har bakin titi ta raka ta. Sai da ta samu mota sannan ta juya. Tana cikin mota ta kira Alhaji, ta ce mai na taho. Cikin murna ya ce idan kin zo Zuba, ki kira ni, zan zo na ɗauke ki. Ta ce ban da kati, ya ce bari na tura miki. Yana kashe wayar bayan minti 5 ta ji message ya shigo, tana dubawa ta gaya mata transfer kati na ₦500 daga account bank. Ta yi wani shi'umin murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anar shi. Ta ƙara ƙanƙame 'yar post ɗinta da misalin ƙarfe 12:20 na rana suka sauka. Ta kira shi ba ɓata lokaci sai gashi a cikin wata danƙarerriyar mota baƙa. Yana zuwa ya gane ta kasancewar ya taɓa ganin hotonta da ta sa a DP. A tsorace ta shige motar suka ɗauki hanya ba tare da ta san inda za su je ba. Sun yi tafiya mai 'yar nisa sannan suka ƙaraso wani ƙaton hotel. Ta gane hakan ne ta hanyar ganin wani tafkeken allon sanarwa da aka rubuta a jiki. Suka sauka suka shiga, ga dukkan alamu sun saba da ma'aikatan gurin, sai dai duk inda ta yi sai ta ga ana kallonta. Ta san bai rasa nasaba da shigar da ta yi, don hijabi ne har ƙasa a jikinta. Suna shiga ɗakin, Alhaji ya zauna a bakin gado, ita kuma sai ta zauna a kan wata kujera da ta gani a ɗakin. Ya ce, ya na ga kamar kina tsoro na? Ta ce, ba tsoronka nake ji ba. Ya ce, to, ki dawo kusa da ni mana, in ji ɗumin jikinki. Sai ta ji kunya ta kama ta, amma haka ta daure ta ce, ka san dai ba haka muka yi da kai ba ko? Ya ce, na sani, dama abin da za ki ce kenan. Ya tashi ya je dab da ita sannan ya ciro bandar ɗin 'yan dubu ɗaiɗai ya ajiye a gabanta. Ya ce gashi, yana ƙoƙarin zama kusa da ita. Ta ce, ni fa yunwa nake ji. Waya kawai ya yi aka kawo mata abinci, ya ajiye a gabanta, ya zuba mata. Ta ce, kaifa? Ya ce sai ya yi wanka ta fara cin abincin. Cikin kwanciyar hankali ta fara cin abincin. Ya buɗe juice ya zuba mata, ta ɗauka ta sha, ya tashi ya shiga bayi. Tana ganin ya shiga ta ciro wani magani daga cikin purse ɗinta. Ta zuba a cikin juice ɗin, ta ci gaba da cin abincin. Ya fito daga shi sai tawul a jikin shi, yana zuwa ya zauna kusa da ita. Ya zuba juice ɗin ya fara sha. Bai fi minti 10 da sha ba ya fara bacci. Tana ganin hakan ta yi sauri ta tashi ta ɗauki 100,000 da ya ajiye mata. Ta saka a purse ta fita daga ɗakin. A tsorace ta nufi waje. Tana zuwa bakin gate ɗin ta tara Napep ta ce ya kai ta Zuba. Ya ce za ta ba shi 5K, ma'ana 5,000. Ta ce ba damuwa, mu je kawai. Suna tafiya zuciyarta tana raya mata cewa yanzu idan Alhaji ya tashi ya biyo ta fa, kuma yana farkawa Zuba zai je neman ta. Gashi idan ta je sai ta jira mota ta cika. Cikin sauri ta ce ma mai Napep, ina sauri ne, ko akwai inda zan samu motar Kaduna?
Ya ce, "Eh, akwai." Suna zuwa ya sauke ta, ta bashi kuɗin shi. Ta samu wuri ta tsaya, ta ciro wayanta daga purse ta kira Hanifa ta faɗa mata plan ɗinsu ya yi aiki. Yanzu haka ta bar hotel ɗin. Ta yi murna sosai sannan ta kashe wayar gaba ɗaya. Tana tsaye gabanta sai wani irin faɗuwa yake. Tana addu'ar Allah ya kawo mata mota ta bar wurin. Sai ga wata dalleliyar mota ta faka fara tas, wanda yake cikin motar ya sauke gilashin tare da sakin wani ƙayataccen murmushi. Wannan ita ce haɗuwarta da Mahmud. Ci gaban labari. Muna zaune tare da mama muna fira har muka gangaro kan maganar walimar saukanmu. Mama ta ce, "Baby," na amsa kasancewar da sunan da take kira na kenan. Ta ce, "Ki yi haƙuri, na so a ce da ke aka yi saukar nan, amma Allah bai so ba. Kin san dai inda ina da kuɗi, da na biya miki." Na ce, "Ba komai mama, Allah ya kai mu shekara mai zuwa." Ta ce, "Amin." Wai za a yi ma mama wayo bayan an je har an biya kuɗin sauka. To, mu kasance da ku a kashi na huɗu littafin Ina da Gata. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓar mu a kan namban waya kamar haka: 09013210757. Mun gode daga Shaba Record.